Shin ko kun san ta yaya za ku gane mace mai ƙarfin sha'awa ko akasin haka? Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Ɓoye ƙafa ya fi saka niƙabi ki ɓoye fuskarki, 'yar uwa. Idan namiji ya kalli ƙafarki, in dai yana da ilimin, to tamkar ya kalli ƙasanki ne. Jin daɗi ne kawai ba ku yi ba. Idan har yatsan ƙafar mace ta kusa da babban yatsa ya fi babbar yatsa tsawo, to yana nufin macen tana da ƙarfin sha'awa. Idan kuma babbar yatsan na kusa da shi suka zo tsawo ɗaya, to macen tana da sauƙin sha'awa. Na biyu, idan babbar yatsar mace yana da girma sosai da kuma tsawo, to hakan yana nufin ƙasanta yana da ƙofa babba da kuma tsayi. Idan kuma babbar yatsarki ba babba ba ce sosai kuma ba ta da tsawo, to hakan yana nufin cewa vaginal ɗinku bai da ƙofa babba, a matse kike kuma ba ki da zurfi sosai. Na uku, idan mace na da wushiryar ƙafa, wato duk tsakanin yatsunki akwai space ba sosai ba, to hakan yana nufin kina da ni'ima kuma kina da daɗi na jima'i ga ɗa namiji. Na huɗu, idan diddigen mace yana da cika babu rama a cikinsa, to hakan yana nufin tana da juriya wurin yin jima'i. Duk kwakwar namiji za ta iya ɗauke buƙatarsa. Allah shi ya ba wa kansa sani, wannan a taƙaice kenan.